Da muke gabatarwa a Salinga Pi Network. To yau muna da muhimmin labari ne, kasancewa na ga ana ta yin wasu abubuwa wanda yake ya shafi harka kuma na ainihin samu. Shi yasa muka gayyato ɗaya daga cikin wanda suke cikin wannan harka dumu-dumu domin ya yi mana ainihin bayani. Wannan kuma shine Rayyanu Hashim. Rayyanu, barka da shigowa.
Barka da yamma.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Kasancewa mun ga wani, duk da dai a bayanai na an ce ba sabo ba ne, to amma ni a gurina yanzu ne ya ɗan bunƙasa har na ga mutane suna ta abu nan. Duk da ni ma an sa ni a ciki, ba ni na sa kaina ba, an biya mun, aka yi min rajista, aka yi min komi da komi, aka ce ni ma in shiga saboda ina faɗakar da mutane, to ni ma in shiga a yi da ni. Za mu so mu ji bayanin wannan wani abu ne daga bakinka, kuma yaya ake yin shi.
To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan tsarin ba komai ba ne illa MTFE, Metaverse Foreign Exchange. Ya kwana biyu ana yin shi, kusan ce tun 2015 aka fara yin shi. Wanda ya daɗe ana yin shi musamman a ƙasashen waje, tunda ya faro ne daga ƙasar Canada. So Metaverse Foreign Exchange tsari ne wanda ya zo da technology da ci gaba, wanda da mun san trading idan mutum zai yi da kanshi yake yi a wayan shi. So yanzu sai suka ɗauko tsarin artificial intelligence, AI kenan, wanda robot ne zai dinga ma trading idan ka kunna tsarin AI ɗin. Idan kuma za ka yi manual trading ne da kanka, so akwai tsarin da za ka kunna contract ɗin ka je ka yi trading da kanka. So wannan Metaverse Foreign Exchange ɗin gaskiya abu ne wanda da dama mutane, musamman turawan nan da 'yan ƙasashen waje, Indiyawa ne, Larabawa, sun daɗe a ciki, duk da cewa abin bai wuce shekara ɗaya da wasu watanni ba ya shigo Afirka, musamman su Najeriya, wacce an kwana biyu ana yin shi a ƙasashen waje sosai. To kuma tsarin da ya zo sai ya da ya shigo arewacin Najeriya, a arewacin Najeriya ma gaskiya, musamman mu a nan Kaduna, 'yan kudancin Kaduna sun fi karɓan abin da muhimmanci sosai, kuma sun fi mu yawa ma a ciki.
Na ciki, masha Allah.
Tunda su ne ma suke gayyatar mu tarurruka, wanda mu a nan gaskiya ba mu samu wannan dama ba na mu zama a ce mun samu wasu CEOs, shugabanni a ciki. So tsarin yana da tsarika ne guda biyu kamar yadda na ce. Akwai tsarin AI, artificial intelligence, akwai tsarin manual trading wanda da kanka za ka yi, wanda manual trading ɗin nan a babu a banza kurin, ba zan ce a banza ba.
A haka Kawai.
Haka kurin a ce za ka yi kai da kanka, a kullum za ka iya samun $10.
Allah malam.
Shi ya fi komai sauƙi, za ka samu dala 10.
To amma Tsaya, ya ake yi a shiga?
Eh, shi wannan tsari na manual trading ɗin, kaman idan ka duba shi application ɗin, za ka ga wurin da aka rubuta contract. Nan za ka shiga. Idan za a yi shi ne akan cryptocurrency, za ka duba wani coin ne za ka yi trading akan shi. Idan kuma za a yi ne akan forex, dan haɗe yake da forex. Shi application ɗin ma idan ka shiga, duk wani harka na hada-hada na kuɗi na duniya to yana manne da jikin wannan application ɗin. Akwai commodities, akwai stock, akwai shi trading, akwai cryptos, akwai forex, duk dai zaka gani tsarin yana nan a jiki. To an gina application ɗin sosai da ƙarfi. Mr. Benjamin shine CEO na shi wannan kamfani, wanda Mr. Benjamin ba wai ɓoye mutum ba ne a harkan technology a duniya ma gaba ɗaya, don yana tare da shi mamallakin Huobi Exchange.
Ɗan wani ƙasa ne?
Mr. Benjamin ina tunanin kamar ɗan Canada ne, saboda nan ne headquarter na wannan kamfani yake. Kuma suna ƙoƙarin su samu license a ƙasashen duniya daban-daban, duk da sun samu a musamman su America, su Canada da dai wasu ƙasashe sun samu license a wurin. So idan kamar mata na cikin gida da ma mazajen ma dai gaba ɗaya zan faɗi. Mata na cikin gida idan suka karɓi wannan tsari, duk dai wani magana dai na wani financial freedom.
Insha Allah.
To in Allah ya yarda ta gama, sai dai ta taimaki mijinta in kuma shi bai tsarin. Inda mata yanzu na ga kaman hankalinsu ya fi karkata su ma kan technology da abubuwan da dai da ya zo da shi, blockchain da sauransu, ba kaman mazaje ba. Mazaje in ba matasa ba, so kaman iyayenmu dattijai za ga ba su damu da wannan ba.
Ba sa yi,
So Sai dai ki taimaki mijinki. Idan kuma kai namiji ne, daman ka san harkan, kana yi, ka san kuma yanda yake. Da mun yi a baya, ai mun yi mining kuma muna kai ma, wanda free aka bamu, wasu kuma sun zama kuɗi ma. So wannan shi kuma ba free ba ne, kuɗi za ka sa ka yi investing, kamar yadda muka kawo tsarin Metaforce.
Kamar nawa mutum zai fara da shi?
Eh, akwai tsarin artificial intelligence wanda AI kenan, shi sai ka sa dala 26.
Kamar kimanin kuɗin Najeriya nawa kenan?
Eh, ina tunanin 21,000 kenan ko da biyu. So sai ka sa shi a AI robot zai maka aiki.
In kana so in kana so robot ya maka aiki.
So sai ka sa wannan kuɗi. Amma idan kana so kai trading manual da kanka, so daga dala 15 za ka iya farawa.
Kanka.
Ka sa
Kamar shi ma 10,000 da ɗan ɗarurruka.
Eh, 10,000 ne da wasu ɗaruruka, yes, haka ne. To wannan manual trading kenan, da kanka za ka je kai trading. In ka ga dama ka tara kuɗinka ma, za ka je kai tsarin AI ɗin. AI ɗin idan ka kunna shi, daga ƙarfe 1 yake fara aiki na rana zuwa ƙarfe 7 za ka iya kashe shi ka yi manual trading ɗinka.
Na rana.
Saboda AI ɗin shi gaskiya ba a samu kamar yadda ake samu a manual trading. Saboda tsarin AI, dala 26n nan za ka iya samun 0.6 a kullum kenan. Kuma kaga tsarin akwai loss a ciki, wanda ba kamar sauran platform ba ne da shi in kaga ka samu loss a ciki, to wannan kamfani sun gudu. Amma shi wannan akwai tsarin faɗuwa, akwai Akwai riba, which is riban ya fi yawa gaskiya.
Riba.
Za a iya faɗuwa sau ɗaya, sau biyu a wata, sauran kuma sauran kwanakin duka riba ne.
A, to wannan
To idan ka kunna AI ɗinka za ka samu 0.6 a rana. Amma idan ka kashe AI ɗin, ka ce yau bari na shiga manual trading, to a manual trading a baka samu kuɗi ba, shine ka sa dala 10n ka, za ka fita dala 10 cikin minti 1.
Cikin minti 1.
Cikin minti 1. Idan ma dala miliyan 1 ka sa, in dai ka trading ɗin da ka yi, signal ɗin da ka ba da, da ka ɗora shi akan trading ɗin da za ka yi, ya tafi har ya kai minti 1 nan, in dala miliyan 1 ka sa, dala miliyan 1 zai hau kai.
Ikon Allah. Masha
Ko nawa ka sa, in dai target ɗinka, signal ɗinka ya baka, to cikin minti 1 ne ake samun kuɗi a ciki sosai.
To kamar yanzu Malam Hashim Rayyan, wanda suke kallon mu ba su san yadda za a yi su ma fara wannan ba, domin bayani kake yi, in ba dama wanda yake cikin harkan ba, wani sabon shiga ne da makamantansu, ba sani ba ta ya za a yi mutum ya shiga har ya iya yi da kanshi.
To kamar yadda ka tambaya ta ya mutum zai shiga ya fara yi da kanshi, wanda application ɗin za ka shiga Play Store ka ɗauko, za ga a rubuta, kana rubuta MTFE zai fito. So idan ka yi downloading ɗin shi, zai nuna maka registration. In ka danna wurin registration ɗin, zai kai ka wurin da akwai promo code da ake sawa. Za ka ga organization code a sama, promo code a ƙasa.
Sai ka danna promo.
To sai ka danna wannan promo ɗin, za ka danna, kaman a ce nambobi ne dai promo code ɗin.
Kamar yanzu ni ai ina da nawa nan, zan iya ba wani in ce ka sa namba na.
Kana da naka. Yawwa, to nambobi ne promo code ɗin, kaman guda shida ne ko bakwai. So yana wuce wurin nan zai kai ka wurin da za ka sa email ɗinka, ko da phone number za ka buɗe ko da email, amma ka buɗe da email. In ka danna email zai koma wurin da za ka sa email ɗinka, sai ka zaɓi ƙasarka.
Nigeria.
Yawwa, in ka zaɓi Najeriya, to sai ka dan sa email. Email ɗin kuma ba wai copy za ka yi ka ɗora shi ba.
Danna shi za ka yi, wato ka dinga typing kenan.
Yawwa, typing za ka yi. Idan ka ce za ka yi copy ne, ba zai yi ba.
Ba zai taɓa yi ba.
To sai ka yi typing ɗin shi. In ka yi typing ɗin shi, za su tura ma verification code a cikin email ɗinka. Idan ka ɗauko shi, ka zo ka ɗora shi a jiki, sai ka sa password ɗinka, sai ka yi submit. In ya wuce nan kuma shikenan, application ɗin ya buɗe.
Ya karɓu.
Sannan kuma sai ka yi KYC. Za ka yi KYC. In ka yi KYC, shine zai baka daman da za ka iya deposit.
Da wani takardu ake yin KYC? Wani suna amfani da driver license ko international passport ko kuma NIN?
A'a.
Da wanne ne
Eh, musamman shi national ID card ko driving license, ana ba wai hoton shi ma ke ɗauka ba. Ba za ka ɗauki hoton fuskan ka ba.
Lambobin kawai mutum